Sheikh Jafar Adam, wani sirri da aka ɓoye game da shi. Ya ku jama'ar Allah, ga wata tambaya. Shin wai kuwa ko kun san akwai wani babban sirri da yake ɓoye game da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam wanda ba ku taɓa jin shi ba? To ku biyo mu kuma ku saurari wannan bayanin har zuwa ƙarshe. Amma kafin sannan ga wata tambayar kuma. Shin ko kun taɓa jin labarin cewa ashe Sheikh Jafar Mahmud Adam bai mutu ba? Masu kimar magana suna cewa wanda duk ya mutu bai yi sauri ba, wanda kuma yake raye bai yi jinkiri ba. Amma dai kuna da masanar cewa yau shekara 16 kenan cur da wasu ballagazai shashashai waɗanda suka kwashe shimfiɗarsu daga gaban Allah suka zaɓi ƙasƙanci suka yi wa fitaccen malamin musulunci Sheikh Jafar Mahmud Adam kisan gilla. Wannan haka ne, to amma sai dai kuma an samu tabbataccen bayanin cewa ashe bai mutu ba. Bai mutu ba? To taya abin yake? Na san za ku yi wannan tambaya cikin mamaki, to ku saurara ga cikakken bayani. A ranar Juma'a 13 ga watan Afrilun hijira ta 2007, wasu 'yan bindiga da sanyin asuba suka halarci masallacin da Sheikh Jafar yake limanci a unguwar Ɗorayi a Kano. Suka iske shi ko yana jagorancin mafificiyar sallah mai daraja, sallar asuba. Suka ɗirka masa dalmomi a jiki. Malamin yana cikin sujada ga Allah subhanahu ta'ala ya yi shahada. Babban abin takaici game da marigayin ba wai yanayin mutuwarsa ba ne, a'a, asarar da aka ɗibga wa al'umma. A lokacin da malam ya rasu, lokaci ne da al'ummar mu take matuƙar buƙatar muhimman malamai irinsa. Mutum ne shi da ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen karatu da karantarwa, faɗaka da faɗakarwa, ankara da ankararwa. A lokacin da mafi yawan malaman addini suka zama makwaɗaita, shi Malam Jafar sai ya zama daban, ya kasance wanda ya san kansa kuma ya riƙe mutuncin kansa. A lokacin da wasu malaman suka sifatu da karkatar da mabiyansu saboda neman girma da kuma neman abin duniya, Malam Jafar sai ya kasance kaifi ɗaya, ya ɗora koyarwarsa bisa turba ɗaya, bisa hujja mai inganci ta Alƙur'ani da hadisi da ijma'in malaman sunna. Wannan halaya ce ta ba shi damar kasancewa mutum jajirtacce wanda baya ƙiuya ko kasala. A kullum yana cikin nazari da bincike, kuma baya furta duk wata fatawa, baya ambata kowane karatu face yana da hujja da ƙwaƙƙwarar madogara. Malami ne shi da ya kauce wa al'amuran ƙungiyanci. Idan gaskiya ta zo baya shayin faɗinta, ya Allah ga 'yan izala ko ga 'yan shi'a ko ga 'yan ɗariƙa ko kuma ga kirista da ma waɗanda ba su da addini. Kuma ya kasance mai amsar gyara idan ya yi kuskure. Shi ne baya ƙyashin dawowa baya ya bayyana kuskuren wata fatawa da ya bayar ba daidai ba a karatunsa. Allah ji kansa da gafara. A lokacin da ya fara ganin take-taken marigayi malamin 'yan Boko Haram Malam Mahmud Yusuf, Sheikh Jafar ya yi iyaka ƙoƙarinsa wajen faɗakar da shi game da fitar da yake neman kunnowa ga al'umma. Malamin ya yi kunnen uwar shegu da huɗubar Jafar, sai ga shi kuwa abin da ya hango ya tabbata. A yau Boko Haram ta zama annoba ga al'umma. Managarcin malami Sheikh Jafar ya haifar da sauyi mai girma ga al'umma, musamman ma matasa maza da mata, inda suka fahimci tsantsar abin da musulunci ke koyarwa. Ta hanyar wa'azojinsa, al'umma sun ƙaru sosai da nagartaccen ilimi. Matasa sun fahimta tsantsar abin da ake nufi da rayuwa, sun gane tasirin neman ilimi, sun gane tasirin neman aiki ko sana'a, kamar yadda suka gane illar zaman kashe wando. A karantarwarsa, malam bai bar shugabanni da 'yan siyasa ba, bai bar masu sarautar gargajiya ba, ha kuma bai bar ma'aikatan gwamnati ba, bai bar 'yan kasuwa ba, kamar kuma yadda bai bar talaka ba. Idan mai mulki ya kauce wa gaskiya, ɓalo-ɓalo zai fito ya fayyace masa illar haka. Ya yi yaƙi da azzaluman duniya, ya fayyace fari da baƙi.
Ya sassaita tunanin al'umma da hasken iliminsa. Wani abin takaici shine har zuwa yau ɗin nan da aka cika shekara 16 cur da kisan gillar da aka yi wa malam, babu wani da aka kama daga cikin waɗanda suka gudanar da aika-aikar, kuma muna gadara wai muna da jami'an tsaro, muna da shugabanni. Sai dai kuma babban saƙon da a yau ake aikawa ga gafalallun da suka yi wannan aika-aika da duk waɗanda suka ɗaure masu gindi shine jinin Malam Jafar bai zuba a banza ba, ha kuma su sani su ji da babbar murya, lallai Sheikh Jafar bai mutu ba, yana nan a raye, domin kuwa ɗimbin almajiransa da ɗimbin ilimin da ya bari a doron ƙasa suna nan a raye kuma suna ci gaba da yaɗuwa a duk faɗin duniya. Malam Jafar bai mutu ba, a yanzu haka muna kyautata ingantaccen zaton yana can a makwancinsa na ni'ima. Su ko makasa mashaya jinin al'umma, ina makomarsu take? Tabbas hakika suna cikin baƙin ciki da ƙasƙanci da wulaƙanci. A kullum addu'ar mu gare su ita ce Allah ya daumar da su cikin baƙin ciki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Malam Jafar Mahmud Adam dai ana haife shi ne a ranar 12 ga watan Fabrairu 1960 a garin Daura na jihar Katsina. Ya samu gurbin karatun gaba da firamare a 1984, inda ya shiga Government Teachers College Gwale, wacce a yanzu ake kiranta da sunan Government Arabic College Gwale. Ya kammala a 1988, daga nan ya samu gurbin ci gaba da karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina a Saudiya. Ya yi karatunsa a can na tsawon shekaru 4, inda ya kammala a 1993. Marigayi Malam Jafar ya kasance ina ka fito nazari, ina za ka da'awa. Gaba ɗayan rayuwarsa ta kasance a hidimar musulunci. Muna roƙon Allah ya ji kansa da gafara, ya amshi shahadarsa, ya ci gaba da raya ayyukansa a faɗin duniya. Allah ya yi masa sakayar zaluncin da aka shuka masa, ya tona asirin makasansa da duk waɗanda suka ba da goyon baya hakan ta tabbata. Allah ka tada mana da magajinsa wanda zai ci gaba da haskaka addininka ga al'umma. Malam.